Ki bar wannan zancen, ba gaskiya ba. Ba ke kaɗai ba, mutane da yawa za su yi zargi. To amma idan na mutu, ai kin ga an yi biyu babu, kuma ban cimma burina ba. Lallai ni ina jiran wani lokaci wanda yake mai mahimmanci ne a rayuwana.
Idan an kwalin ki kawo nan. Yi maza ki je ki koma ki ɗauko ɗan kwalin ki. Kin ga idan ki ɗan ko ki same ni a waje, kin ji ko?
Kai wannan tashi tsaye mana.
A tsaye mana nake.
Da kana wani huhur hanci kana faɗar maganganu. Dole ne idan uba yana hannu, ya'ya su saduda da abin da ke suka shiga ciki. Kun gane ko? Yanzu ina buƙatar ku saduda ne muku abin da nake so, ko kuma ta gana muku azaba, domin hallaka ku zan yi.
Baba, da ka san adadin rayukan da na kashe, da baka tsorata mu da wannan kalmar ba. Amma duk da na san makashin maza maza kan ƙarshe, dan ka kashe mu ba wani abu ba ne a wajen mu.
Baba, gaban izini in ƙara mashi ruhun numfashinsa don na ga alamar wannan mai roke ne.
Soja, kai dai ka san cewa ko bindiga ba ta fi ni kisa ba.
Na sani, amma na ganin abar ya huce shi ke kawo rabon bako.
Wannan su ma akwai amfanin da za su yi mun ne, saboda haka za ku je ku ajiye mun su. Zan ƙara ba su wata damar. Tafi da su a je a ajiye mun su.
Ina ganin abar ya huce shi ke kawo rabon bako.
Fita da su mana. Ibrahim yana cin shi ma daura ko? Ba wani abu da zai samu shi ko? Ba wani abu.
Na shiga cikin gida na zazzaga ko ina, ban ga Ibrahim ba, ban ga Kilima ba.
Ai ko na ga fitar su ta bayan gida.
Hey! Da ka gansu amma me yasa baka gaya mana ba?
Ai ban yi zaton guduwa za su yi ba. Na ɗauka suna zagayawa.
Kada ku mana shiru. Me yasa Ikilima za ta yi mun haka? Bayan da na sha wahala domin ita, na ɓata mutane rayuwarsu domin ita, na karkashe mutane domin ita, sannan za ta zo ta yi mun haka. To abin da zan gaya muku, a je duk inda za a je a je a nemo su, a kawo su, ko a mace ko a raye. Soja a ja gaba, ko ba daɗi a kawo su.
San hanyar nan sosai ko? Ina za mu wuce ne?